Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Zama banza ba namu ne ba. Kama sana'a a Nijeriya da kishin zuci a zuciyarmu.
So kamar yadda masu kallo muke gani a daidai wannan lokacin, muna anan wannan gagarumin kamfani, wato wannan casar shinkafa mai suna Wago Rice, wanda yake nan a garin Ambursa, wanda Alhaji Abubakar Ciso na Yaya ya buɗa a wannan garin domin kawo tasa gudunmuwa a cikin faɗin jihar Kebbi, wanda idan muka duba za mu ga yadda za ta kasancewa ta yadda ake ainihin sarrafa ita wannan shinkafa zuwa ta zama.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo.
Sun ka sayar su sayar su ci riba, kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da su ba. Ka gane ni ma yaro ga makaɗa na na kaɗa man, ga 'yan amshi na ta amshi, yara ku yi amshi domin kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da mu ba. Gaya ma ƙarfi masu ihu da karta, masu lido da dara ta ƙwallo. Ai kowanne sai ya daina, ikama sana'a ya fi kyau tun da ya fi zama na lido da karta. Sana'a Najeriya, zama banza ba namu ne ba. Kama sana'a a Nijeriya da kishin zuci a zuciyar mu. Sai ka ga ƙarfi na yawo a titi, ba akali ba tattali ba, kama sana'a ya fi kyau a bari yawon banza a titi. Ko da 'yan kasuwa ma, su ma masu saye su saida, sun ka sayar su sayar su ci riba, kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Kamar yadda muka yi muku bayani, muka ce za ku gani, kuma kun gani, kun ga irin gagarumar gudunmuwar da shi wannan bawan Allah ya bayar. Akan haka wannan tasha mai suna Ƙaura TV za ta yi fira da shi domin jin irin yadda ya yi, miye dalilin da yasa ya asasa wannan al'amarin, da kuma akalla kamar kimanin mutum nawa ne suke amfana a wannan gagarumin kamfanin nasa. Shi ma ku biyo mu ku je yadda wannan fira za ta kasancewa.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Alhaji Abubakar Cisan na Ambursa, sarkin Gobirawan Gwandu, tsohon shugaban majalisar matasa na ƙasa reshen jihar Kebbi, sannan kuma chairman na 'yan kwangila na jihar Kebbi yanzu.
Dan ka daɗe, matsayinka ciyaman na 'yan kwangila na jihar Kebbi, me ya jawo ra'ayinka har ka ga ya dace ka buɗe wannan gagarumin kamfani na cashin shinkafa?
Alhamdulillah, tun kayan in zama chairman na 'yan kwangila na jihar Kebbi, a kasan na yi ma bayanin cewa tsohon shugaban majalisar matasa na ƙasa reshen jihar Kebbi. To gagarumin abin da ya jawo hankali na anan shine domin in ga cewa matasa sun samu aikin yi, saboda a yau wannan kamfani kullum matashi 100 ka samu aikin da yi. Muna aiki daga sahe zuwa faɗuwar rana da mutum 50, kuma da bakin faɗuwar rana zuwa wayewar sahiya muna aiki da mutum 50. Kullum sahiya muna casa buhun shinkafa 200, muna jiƙa shi, wanda matasan suke dafa shi, suke shanya shi, kuma suke zuwa cikin injimuka su gurza su. Shi yasa ka ga cewa akwai na'urar da ya kamata a ce tana dafa shinkafa da kanta kuma tana bushe shinkafa da kanta. So amma ni Don ɗaya cewa waɗannan matasan su samu aiki, shi yasa ni ga cewa kai ba ban damu da cewa in sa waɗannan na'urorin na dafa ta da kuma bushe ta ba, ganin cewa waɗannan matasa mutum 100 kullum suna iya amfana, kullum za su samu irin 3,000 zuwa 4,000 a kowane yini. Bayan su ma akwai tsofaffi mata, tsofaffi da kuma goraye wanda yake su ma muna zuwa na irin shinkafa da ta zube ƙasa ko wadda ake gyarawa da ɗan gyara ta, su ma kullum muna aiki da irin su 20 suna aiki a wannan wuri. Eh, alhamdulillah, gwamnati mun kai koke, mun kai koke, mun kai koke dai Allah bai kaddara har yanzu aka cimma nasara ba. Amma insha Allah muna sa ran zuwa wannan gwamnati da yake muna ganin mai son ci gaba ce kuma mai taimakon masu son ci gaba ne. Muna sa ran insha Allah wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, muna sa ran insha Allah mu samu tallafin da za mu faɗaɗa wannan kamfani, ya zamanto akalla muna samun matasa mutum 300 zuwa 400 su samu aiki in Allah ya yarda.
Ranka daɗe, akwai hannun jarin wasu 'yan kasuwa ko wasu al'umma na daban ba, ko a'a naka ne kaɗai?
Babu wani ɗan kasuwa ko wani banki ko wata gwamnati wadda a da sisin kwabo a wannan wuri. A cikin Allah da ikon Allah da yake in ka da manufa ƙwarai, Allah zai taimake ka. So shi cikin taimakon Allah ya sa muna aiki mu ba tare da tallafin kowa ba, insha Allah. Sai dai nan gaba muke sa da mu samu tallafi daga wannan gwamnati mai niyyar tallafa ma al'umma. Alhamdulillah, mun samu nasarori masu ɗimbin yawa, don ni duk babban nasara ta bata fi in ga cewa matashi ya samu aikin yi ba, ko kuma wanda ke neman kila fita wurin harkar ƙwallo ko wasu hira wurin abubuwan da ba su dace ba, inda zai ɗauki hankali ne har shi kai shiga wasu ayyuka na asha. Mu jawo hankali ne mu kawo shi nan hizo mu yi aiki tare da shi, a yini ya samu dubu ne uku ko huɗu. Wannan shi a babban nasara ta ta farko. Ta biyu kuma, alhamdulillah, aƙalla duk sati ko kuma duk kwana 3 muna turela guda wadda za a zo a tura irin Abuja, Lagos ko ƙasashen Inyamurai, har ma irin Kaduna da Kano, duka suna samu na kuɗi domin mu yi masu wannan aiki. Kuma har yanzu ga akwai mutane da yawa wanda ke suna ta jira, sun sa kuɗi suna jiran wannan shinkafa in an ƙare a tura musu. Ƙalubale kamar yadda ka ce akwai shi gaskiya. Akwai lokacin da a wannan garin Ambursa ya kasance na ɗauki tsawon wata 7 ba ni da wutar lantarki. Wannan ya kawo min ƙalubale, ya haddasa matsala sosai. Ina amfani da injin janareta wanda ke gas yana da tsada. So wannan ya dan kawo min cikas ƙwarai ƙwarai da gaske akan rashin wannan wutar da ni wajen wata 7 ban da wutar lantarki. Amma alhamdulillah, yanzu sati 2 da suka wuce, mai girma gwamna, ni da kai ne na je na same shi, muka roƙi transformer a wannan anguwar tamu. Na nemi transformer na Alhamis da Juma'a ya kawo mana transformer a wannan anguwa, don wannan anguwa tsallaken kwalta gaba ɗaya sai da muka yi wata 7 ba mu da transformer. Cikin ikon Allah, ni kaina na je ne roƙi mai girma gwamna cewa ga halin da muke ciki, wata mu 7 ba wata transformer. Na mai maganar ran Juma'a, ran asibiti aka kawo transformer. Don haka a madadin al'umma na wannan tsallaken kwalta na Ambursa, muna miƙa matuƙar godiyar mu ga mai girma gwamna bisa irin taimakon da ya muna. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Allah ya saka mu da alheri. A bisa kashin gaskiya, ba da yawa akwai kwasa-kwasai da wasu seminar da muka rinka zuwa, ma'aikatan gona sun gayyace mu kuma sun zo nan, CBN su ma sun zo, bankuna da yawa sun zo, sun yaba muna, sun ba mu lambar yabo. Yanzu haka kuma NAFDAC ma ta ba mu, NAFDAC nan ba muna da ita wadda muka sa ga buhunmu, sun yaba da ingancin irin ayyukanmu. Da kuma wasu organization da yawa dai sun kai wajen biyar. Akwai wanda suka zo daga Abuja, akwai wanda annan jihar Kebbi sun zo, duka sun ga irin yadda muka tayar da ayyukanmu, kuma sun yaba, kuma sun ba mu lamba yabo, kuma sun ba mu certificate duka. Sannan ba mu da matsala game da irin wannan insha Allah. Alhamdulillah, ina kira ga ainihin mai girma gwamna wanda yake yanzu gama na ji yau ranar da aka rantsar da kwamishinoni ya yi magana cewa za a samar da abinci ga al'ummar Kebbi. Suna sane da irin matsalolin da mutane suke ciki na rashin abinci. Za a samar da abinci kuma za a Ba mutane wannan abincin kyauta. Suna kira ga mai girma gwamna, akwai irin waɗannan kamfuna namu ƙanana da yawa a nan jihar Kebbi, da a tallafa musu a sai wannan abincin hannunsu, zai yi sauƙi kuma zai yi inganci. Kuma in haka da an tallafa ma al'ummar jihar Kebbi, in aka sai irin wannan abincin, ita shinkafa daga ainihin irin kamfuna irin namu suna da yawa jihar Kebbi. Ina kira ga mai girma gwamna da ya tallafa mana ya sai wannan abincin na shinkafa gare mu. In aka yi haka nan, wannan kamfuna ƙanana za a rada su kuma za su daga kuma za su samu ci gaba.
To sai kuma al'ummar jiha.
Al'umma muna kira gare su, a wanda Allah ya hore ba masu hannu da shuni. Akwai ba wai aikin shinkafa kawai ba, akwai ayyuka da yawa wanda ya kamata a kirkiro domin a ga cewa an tallafa ma matasa ko talakawa ko al'ummar jihar Kebbi wanda yake za su samu aikin yi. So kaga yanzu irin wannan wuri an ce akalla akwai mutum 120 wanda ke ala kullu kullu saya, wani ya samu 3,000, wani ya samu 2,000, wani ya samu 1,000. Matan nan wata ta samu sa'i guda ta je ta dafa mai yaranta. So ana samun irin waɗanga, akalla a ce sun yawaita, to insha Allahu za mu samu sassauci ga tattalin arziki da kuma talauci ga rashin aiki wanda ya addabi matasanmu da kuma mata gwauraye da kuma tsofaffi. So shinkafa mu duk Najeriya babu inda ba a kai ta. Muna kai ta Abuja, muna kai ta Lagos, muna kai ta Port Harcourt, muna kai ta Enugu, Aba, duk wuraren Najeriya, ƙasashen Inyamurai da na Yarbawa har na Hausawa irin Kano, Kaduna, duka suna cin wannan shinkafa kuma suna amfani da ita, kuma babu wata matsala. Duk wanda ya sayi har gobe ya dawo. Yanzu haka muna da mutane da yawa wanda ke son su sa kuɗi. Nauyin ta dai 50 kg ne. Yanzu ka aza buhu ma kaga ya kai 50 kg har da ɗigo 5 ko, don mun yi son shiga cewa mun haya bisa ga abin nan, don buhunta yana nan rubuta cewa 50 kg. To Allah da duk ka aza za ta kai 50 kg nan ko ta haya. Buhun ga da ka aza kaga ya kai 50 kg kuma har da ɗigo 5. So don haka shinkafa ba ta da wata matsala in Allah su, kuma mutane suna son ta, ana ribibi ƙwarai ƙwarai da gaske. Ina son amfani da wannan dama in ƙara kira ga ainihin mai girma gwamna da ke tabban ya nuna koyo ya faɗa cewa gwamnati ce ta taimakon al'umma. Ya kira kwamishinoni ne ya gaya musu cewa to ba wai an yi maka kwamishina don ka zo babban jiha kai kwancin ka ba. Ya magana cewa koyaushe ka koma gida inda al'umma ka, ka ji mi an matsalolinsu. In ka jiyo su, ka taho da su council meeting na gwamna da kwamishinoni, ka yi bayani domin a shaye mutane hawayensu. Kai kuma gwargwadon abin da kake samu ka tallafa ma mutanenku. In har aka samu matsala gehen ka cewa ba ka taimakon al'umma ka, mai girma gwamna ka ga ya bayan cewa zai cire ka sa wani sa wanda ka taimakon al'umma. Ya bayan cewa wannan gwamnati gwamnati ce, gwamnati talakawa ce, ta al'umma ce, ta kuma taimakon al'umma ne. So dole nake amfani da nake sai amfani da wannan dama in kira ga mai girma gwamna, ire-iren mu masu wannan kamfuna da na farko dai ana ba da loan wanda yake mutum ya bunƙasa masana'anta ta yi. An yi irin wannan program din, an yi ta yi, amma waɗanda ke aiki ba su ake tallafa ba. Sai a je a rubuta takarda a cika, a zo a ɗauki kuɗi a ce an ba mutum hije shi domin shi irin waɗannan ayyuka da maka da sauransu. Ba wanda ake ba, ba su ka yi ba, wanda ka yi ba su samu. Amma muna sa wannan gwamnati mai adalci ce, in za a ba da tallafi game da bunƙasa irin waɗannan masana'antu, a kira waɗanda ke wannan aikin a tallafa musu, shine zai kawo ci gaba. Amma bai dace a ce an hidda wani tallafi da za a ba su don masu noman shinkafa ko masu gyaran shinkafa irin mu, sai ga an ɗauki wanda bai ko san da ake aikin ba, an ɗauki miliyoyin kuɗi an bashi ya je ya kashe abinai, ga wanda ke aikin na ba samu wannan tallafin ba, kaga ba a samu ci gaba ba. So don haka muna kira ga ainihin mai girma gwamna ya tallafa ma masu irin wannan masana'u namu da kuma ire-iren su domin a ga cewa an ci gaba. Kuma in ya ba da wannan tallafi, ya bi ya gani cewa shin aikin gara tallafin da ya ba su masu wannan aikin aka ba tallafin nan ko kuma waɗanda ba masu aikin ba, don ba mamaki a samu tallafin na ɗauka a ba waɗanda ba su aikin ba su ko saboda aka yi ne ba, zo su kashe kuɗin su ga banza ga irin wanda ba masu aikin ba ba tallafa.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo
Sunana Isa Abdullahi, lalle yana cikin ma'aikatan wannan kamfanin.
Wane sashe kake?
To, Ina sashen parboil, ina sashen nan shanya, ina sashen nan dahuwa. To, yanayin aikin nan, aiki gashi nan muna yi na shinkafa. Idan an kawo shinkafa, za mu jiƙa ta cikin rizabuwa ta samu awa 20 ko awa 15, sannan mu tsaye mata ruwa, mu aza ta ga, mu hasa wuta ga murahu, mu dafa ta. In mun ka dafa ta, sannan mu ɗauke ta mu sa ga barurruka, ga ledodi nan a kawo nan a shinhiɗa a shanya. In ta bushe, mu koma kwashe ta, mu tarshe ta, mu kai ta ga iuna. In ma kai ta ga iuna, a tona ta ta sha iska. In ta samu awa irin haka 5 ko 12, sannan a ɗauke ta a sa ga injimummuka a yi aikinta.
Akalla yanzu kun kai wata nawa ko shekara nawa kai ka kai a wannan kamfani?
To, masha Allahu, lalle wannan kamfanin na tasamma shekara 4 ciki ne.
Shekara 4.
Lalle na tasamma shekara 4 ciki ne.
Lokacin da kuke wannan aiki, waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta?
To, akalla gaskiya mun fuskanci matsala ta wuta shekara, wai wata 4, wata 7 da mun kai ba mu da wuta. Wannan mun fuskanci wannan matsalar, kuma ta ja mana matsala gwargwado mai yawa, saboda mun ɗan yi watannin nan ba mu yi aiki ba.
To, da kuka yi watannin ba ku yi aikin ba, ya ka ji?
To, gaskiya na ji ba daɗi.
To, yanzu fa?
To, yanzu kuma alhamdulillahi, mai girma gwamna da ya ba mu wagga transformer, an ka ba mai gida, an ka kawo ta nan an ka ɗawa, kuma cikin iyawa Allah kuma sai muka dawo muka ci gaba.
Wane gwamna kenan?
Mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. To, ina kira ga matasa 'yan uwana da su taho su sa hannu mu yi wanga aikin, saboda wanga aikin yana cikin ruhin asiri, yana kuma jaye walakanci da jiji da kai. Saboda akalla a nan nake, kuma nan ni arme, ni gina gida, ni arme, duk ina nan wani wurin. To, kaga gwargwado ci gaba an same shi. Kuma don haka nake kira da matasa 'yan uwana su taho mu yi sa hannu mu yi wanga aikin. Idan mun kai wanga aikin, su ma ina fatar su kai ga wanga abin da ni. Ina kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha ta ƙara mana ƙarfi da ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da wanga aikin, mu ƙarƙaka, mu ƙaro jama'a, mu to mu yi wanga aikin, saboda akwai matasa ko yanzu da dama da suna buƙatar tahowa su yi wannan aikin. To, ko da yaushe kira aka yi, da Allah muna samun wannan aikin, kuma in Allah ya so, wa'annan matasan da ka wannan kiran za mu kirawo su mu to mu yi aikin ga da su, amma dan su an kai wanga wurin, kuma dan su an.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo.
Wannan kamfanin koyaushe muna ciki ne.
Kuna gudanar
Muna gudanar da masu sayan shinkafa suna zuwa, muna ɗaukan musu.
Wato akwai wasu masu sayi kwara-kwara?
Akwai masu saye kwara-kwara, suna zuwa su saye kwara 10, kwara 20, sai mu ɗauka musu mu kai musu shagunansu. Shi ma in ya so wata shinkafa ta cikin gari kuma muna zuwa mu ɗauko mu kawo nan kamfanin. Wasu ma suna kawo niƙa don a niƙe musu ma su je da ita, kuma muna ɗaukowa muna kawowa. Mun shekara 2 muna aiki cikin kamfanin gamu. Gaskiya mun samu ci gaba. Don kaga da wani tsohon mashin garin, amma kaga yanzu na canza wani, kuma dalilin wannan aikin. Ban da wani aiki nan cikin garin ma ciyaman aka kira na, na ɗaukar gumi.
So wane kira gare ka zuwa ga 'yan uwa da
Muna kiran 'yan uwa matasa, duk wanda Allah ya hore ma ɗan abin yi, to shi yi ƙoƙari ya samu sana'a yi. Don zaman banza bai da amfani, shi ka kawo shaye-shaye da wasu ɓatanci.
Kana da kira ga gwamnatin jiha domin ta ƙara muku ƙaimi ga wannan aikin wannan kamfanin?
Gaskiya muna da kira, muna son a ƙara ma kamfanin nan ƙarfi. In akwai tallafin da gwamnati ka iya ba irin waɗannan kamfuna, muna fata mu ma mu shiga ciki a ba kamfanin mu.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo.
So, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, inda kuma kuka ji daga bakinsa shi jagora, ko in ce mai wannan kamfanin, abin da ya faɗa.
A nan muke fatar Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara ɗaga wannan darajar ta wannan kamfani. Sannan kuma wannan kiran da ya yi da gwamnatin jiha da musamman gwamnatin tarayya da al'umma su ji su karɓi wannan kiran nasa domin su shigo su ci gaba da ba da wannan tasu gudunmuwa domin ganin wannan manufar ta ganin cewa matasan jihar Kebbi sun ƙara samun ainihin ayyukan yi ya tabbata. Daga naku Abdurrahman Umar, Ƙaura TV, ku huta lafiya.
Ƙaura TV Show and Entertainment.